Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 78. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mohan yana shirin awwala sai ga motar dad ɗin shi ta shigo. Cikin girmamawa da ladabi kamar yadda suka saba aka gaisa, sannan suka yi sallah tare. Bayan nan tsofaffin sun gama komai sai ma da ingiza ta da suka yi cewa ta zame musu abin alfahari a danginsu baki ɗaya. Don kuwa wannan karan har tukwici sai da suka aje na musamman wanda za su mata. Shigowar Mohan da dad ɗin shi ya sake jan hirarsu, sai ba ta jin me suke cewa tsakanin Sajiya da Alhaji. Ta san kuma Mohan na ji, amma da bata ga ya tanka cikin maganar ba, ta san akan cikinta ake magana. Da suka tashi lafiya Alhaji ya masu ƙaramin nasiha da nuna farin cikinsa na karɓar ƙaddararsu da suka yi tun farko. Banafsha ba ta taɓa sanin yadda iyayenta har hakan da yake faɗa ba, sosai abin ya taɓa zuciyanta. So dama haka ake daraja iyayenta, ba ta yi tsammanin ji ko ganin tsananin jimantawa daga wajen Alhaji ba kamar na yau. A tunaninta tunda sun riƙe ta hakan halar iyayenta ma ba za a ji zafin abin da ya same su ba, but sai ta ga saɓanin haka. Ta ji wani iri da Alhaji ya ce da ana zaɓar ƙaddara da ba zai zaɓi wanda zai raba shi da iyayenta na har abada ba. Wannan maganar ba ƙaramin tsaya mata ta yi a cikin zuciya ba. Gashi kowa ya mata alƙawarin sadaukarwar farin cikin shi. So cikin murna suka bar wajen, inda Mohan ya ma tsofaffinsa albishir da manyan kujerun haji, ita kuma aka ce za a ba ta nata idan aka je gida. Shi kuwa Alhaji Muhammad bai sanar da matar shi komi ba, sai washe gari da suka haɗi wajen cin breakfast. Dama daga gida Hajiya Zainab ta ɗago Nafi'a ta zo ta karɓa mata sarƙoƙi. Sai ga shi Alhaji na fallasa labarin farin cikin da jiya suka shiga ciki. Hajiya Manur murmushi kawai take yi, amma gaba ɗaya jikinta ya mutu, ƙwaƙwalwarta ta daina aiki, yaƙe kawai take yi. Bebin da bai wuce da ba ta wuce wata 10 ba shine har aka yi wani cikin. Bata nuna komai ba aka rabu lafiya. Nafi'a tana barin gidan ita ma ta zari mayafinta ta nufi gidan Mohan. Dama ta shirya masa gagarumin surprise na jigsaw puzzle ɗin kasancewa yau ranar birthday ɗin shi ne. Amma saboda yanayin yadda ta ji an ce ga kyautar da ya yi a kan ciki, ya sa ta ce dole ta je su wanye 'yar ido. Kenan da gangan yake abin da yake yi, rayuwar da ba ta so ɗin shi yake so, har ya ba da kyauta a kansu. Sai dai bai kwana ɗakin Banafsha a jiyan ba, tunda ya tabbata ta aminta da cikin shi kenan, hankalin shi ya dawo jikin shi. Duk dama Nimra na kumbura fuskar ta tun jiyan a gidan, amma da za ta wuce ofis ta ajiye mishi short birthday lipstick note a cikin mirror. Da ya gani murmushi ya yi saboda yana son hakan ta nuna kamar ta damu da shi. Yau bai da niyyar fita ya daɗe, don haka shirya cikin ƙananan kaya zai duba secret birthday hopes ɗin shi. Package gift ɗin ne da uban yawa, an yi packaging a cikin box zuwa bayan motarsa ana zubawa wanda zai kyautar. Guda biyu a cikin mai kyau ɗin ya ajiye ma Nimra a gaban mirror note ɗinta. Ɗayan kuma ya shige ɗakin Banafsha da shi. Sai ta kamar ta mance da birthday ɗin nashi suka gaisa kamar yadda suka saba cikin soyayya. Suka yi selfie da ‘yarsa a tsakiya. Ta ce, "Ina za ka je hakan? Na ga baka shirya ba."
Ya yi murmushi ya ce, "Ban saka suit ba shine ban shirya ba. Shikenan, zan fita, amma kuma ki karɓi wannan. Zan gan ku bayan na dawo." Karɓar gift parcel ɗin ta yi kawai ta yi tana bin shi da ido har ya malle. A tsanake ta ajiye ta buɗe, wasu mahaukatan set ne na sarƙoƙi na gwalagwalai suka bayyana a cikin can akwatin mai faɗi. Ɗayan kuma wani makirin agogo ne an rubuta DW a juye, wato Daniel Wellington. Tsabar ya haɗu bayan bracelet ɗin har da luxury biran da shi a gefe. Ta yi farin ciki sosai, duk da dama ta san gwalagwalai ne, zai iya kasancewa na birthday ɗinsa ne, but amma ta san sabida cikin ne aka yi, kuma shi ya fi tsaya mata a rai. Don haka tana gama shirya nata surprise ɗin, ta yi wanka ta saka su a hannu. A guda ɗaya ta saka agogon, ta make-up mai kyau, tana jiran dawowarsa. Wajen 11 sai gashi an danna doorbell, tana jin Faisal na gaisuwa har tsakan sitting room. Sai suka taso, sai ga alamar dirin wani motar ta shigo harabar gida. Bayan wannan to waye ya shigo? Ta tambaya kanta, dan komai ya fi bata ɗago ba ta fito. Ko da ba a ce mata ba ta daga gani yadda ƙasaita da kuɗi da kwalliya yake haskawa a falon, ta san Hajiya Manur ce a tsaye. Ita ma Maisam ne a hannunta ta ɗan rungumo ta, sun sha light yellow teams dress, sun yi kyau sosai. Tana tako steps suna ɗan ƙare ma juna kallo, a ɗan kunyace ta furta, "Barka da shigowa, Mommy." Kafin ta ƙaraso gabanta ta rusuna da kyau ta fara gaishe ta. Hajiya Manu kasa cewa komai ta yi saboda yadda ta ga fashion, yadda fashion yake ɗabi'arta. Amma kuma ta ga kwalliyar mutum tsaf ta gama daga takalmin har kallabi. Wadda wannan karan abin ya bata mamaki, sai ta ji ta ma kasa magana, gani take a hannun yarinyar kamar miliyan 40 ne ta sa agogonta kawai. Irin kallon tsayuwar inye ta yi musu tana daɗa dubawa ko za ta ga wani abin da ya fi shi. Banafsha kuwa ta sha jinin jikinta ta shiru jin ba a amsa mata ba. Hajiya Manur komai sam ba ta sake duba ba ta ce, "Ina shi mijin naki, ina Mohan? Ki je ki kira min shi, magana da shi, ina son magana da shi." A gurguje ta yi maganar tana daɗa kallon gidan a tsomare. Banafsha ko miƙewa ba ta yi ba suka ji ya ce, "Gani nan, welcome ma." Ya ƙara shi rufe ƙofar yana ƙarasowa. Cikin ran shi da tunani da yawa ya ɗan kalle ta, amma ita kallon tijara ta mayar masa. Ta ce, "Kana nan kenan ko? Na gode." Ya yi murmushin ƙarfin hali mai fallasa maskilancin sai girgiza kai. "Tashi, ke tashi ki je, ina son na magana da ɗana." Da wuri Banafsha ta miƙe ta haura sama a saɗaɗe kamar mara laka. Duk tunaninta ko ta yi laifi ne ba ta tarbe ta da kyau ba kamar yadda Nimra take mata. Ba a ce Maisam ta yi tana zirya ita kaɗai a ɗaki tana neman mafita. A nan kuma fuskantar shi ta yi cikin lumana ta ce, "Kar ka damu, ba na son na ɓata ma ranar birthday ɗinka. Ai ka wuce tunanina yanzu. Congratulations, na ji sabon salon tsarin rayuwar da ka ɗebo ya yi kyau, Mohan. Dama kuma dakto ne kai. Na yi da na sanin tsarin rayuwa mai inganci da na yi maka amma ka rufe." Zai yi magana ta rufe ido ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ba na son kalmar komai daga wajenka. Gaba ɗaya ka bijire min. Wato don kana da kuɗi, kana da ilimi likitanci, mun ɗebi mata mun baka. Kake tunanin za ka yi rayuwa yadda kake so." Ta dafe goshi a zafafe maganan ma ya ƙare. "Na zo na faɗa maka ne daga yau babu ruwana da kai. Ka je ka ci gaba da zuba kuɗinka ma wasu na daban suna controlling ɗin rayuwarka kamar yadda ka fara. Sannan wannan yarinyar me kake yi mata? Jibi ba agogo har na miliyan 40 ka sai mata.
Ƙaramar yarinya da bata wuce shekara 18 zuwa 19 ba, bare 20. To saura ka ɗauki gidajenka da motocinka duka ka ɓata. Idan ka ganni cikin rayuwarka a karo na biyu, to ka dawo hankalinka ne. Don haka ni zan tafi. Cikin wani yanayi ya ce, don Allah Momi ki dakata. Duk da abin bai wani shige shi kamar na kullum ba, amma ba shi da wani zaɓi don ya sa fuskar rarrashi yana neman shawo kanta. Yau ne rana ta farko da Banafsha ta ji ta kuma ga halin da yake ciki wajen mahaifiyarsa, wanda ba ƙaramin girgiza ta yi ba sai da ta ji Mohan ya ba ta tausayi sosai. Ashe duk abin da yake ɗauka a kan shi kenan bai taɓa nuna mata ba. Gashi ya dage ko don ta yi haƙuri kar ta yi fushi da su sai ya kawo maganar zub da ciki, amma haka ta ƙi sam. Cewar ta ai da hakan yake so ita za ta fara sani ba sai da Sajiya suka san komai ba, ita ba zai kashe mata aure ba. Ganin abubuwa sun faskara mishi ya sa ya yi shahada ya sako da tire kamar wacce za ta kata tarkacen drinks da ruwa sai magana ya shiru. Hajiya Manuda kamar za ta yi mata faɗa amma kuma sosai take jin nauyin gaya mata wani magana. Gani take kamar za ta iya cin zarafinta inda bai dace ba. Da hakan dai ta zauna shiru cikinsu suna maganar a juye inda ta tabbata ba zai taɓa zafafa ba. Da ƙyar shawo kanta ta yi musu sallama ta tafi. Sabon yadda ta ji babu daɗi a ranta ba ta tsaya ya ga hawayenta da damuwarta ba, ɗaki ta nufa har sai da ta yi controlling ɗin kanta tsaf kafin ta fito neman shi. A ɓangaren Nimra kuwa sabbin human hair orders ɗin da suka sako daga Italy ya sa ta rabewa a salon ɗin Jamila. An taro ana kallon new arrivals, masu oda suna shirin ɗiba. A cikinsu Hasina ce kawai ba ta nan. Nafi'a kuwa baki ya kunne da ta ga sun yi kicibis a nan ɗin da Nimra. Don ita ta san kan komai daga abin da ke wakana a fannin Hajiya Manur da Hajiya Zainab a kan cikin Banafsha. Sai so take ta sako magana amma ba ta samu hanya ba. Sai can da Nimra ta tsokana Hanifa ta ce, ya kamata na siya miki ko don ki rage muninki. Cikin dariya da raha Hanifan ta amsa ita ma da cewa, ai ba muni ba ne abin rufewa. Ki taimaki kanki da idan ni ba ni da kishiyar da tafi ni kyau. Jamila na neman cewa ya isa ka carab Nafi'a ta ce, a'a wallahi Nimra ta fi waccan kyau. Nan fa ta fara zuba fiyar sai da ta ba su details ɗin abin da ke afkuwa. Naɗe hannu Nimra ta yi tana kallon bakin Nafi'a kamar inyamura tana jimamin an kawo gawan community priest sabida habaicin Hanifa da gudan da ta yi da gudan da ta yi. Jamila da kewa ta yi da ƙoƙari take kallon Nafi'a. Ita ganinta ta yi gwaninta kar a ci gaba da aikata abubuwa ɓoye Nimra ba ta sani ba. A ɓangaren Nimra kuwa wannan labari ta ƙofofi biyu ta raba shi a cikin zuciyarta. Na farko in ta tuno da dalilin da ya sa ta birkicewa cikin watanni 3 da suka shuɗe na kasa gane kan Mohan. Ashe Mohan ba conference ya je ba, ƙauye ya tafi da Nimra matar shi. Bata san dalilin shi na yin hakan ba, but sai ta ji ranta yana ƙuna. A ciyar cikin shi ya zube a jikinta, amma ya tsallake ya bi wata mace wadda ma ta ce mishi ita ta zubar mai da cikin. Cikin ranta ta ce me Mohan yake nufi da ni, mahaukaciya ya mai da ni komi. So duk wannan dakewar da suke yi suna nuna min fushinsu ashe suna tare. Haka kawai ta saki ɓoyayyen murmushi. Jamila kuwa da ta daga hankalinta don ta san halin Nimra sarai, sai dai yau ta ba su mamaki da bata tanka ba. Abin ya nuna a jikinta amma sai ta ce ma Jamila za ta ɗan huta kafin ta wuce ofis. Hanifa ta ce dama haka kike yi, dama haka kike yi da ya fi miki, don wallahi in kika ce za ki damu damuwan nan zai haukata ki. Jamila ta ce Hanifa don Allah ke ma ki tafi.
Nimra bata kula ta ba ma sai da ta gama ture-turen saƙonninta. Hanifa tana kama hanyar fita nan Nimra ta ɗago ta ce, Hanifa, Allah sarki Hanifa kenan. Har yau dai ni ce na yi muku ajalin so ko? Ta ɗaga mata gira da wata irin murya. Hanifa ma juyowa ta yi ta sake murmushi ta ce, Tabbas Nimra ke ce ajalin so, ajalin soyayyar Mohan da Aisha. Amma fa ki sani mai ajalin soyayyar Banafsha da Mohan sai Allah. Dukansu murmushi suka yi ma juna mai cike da zafin rai, wanda su kaɗai suka san da shi a zukatansa. Wucewar Hanifa ke da wuya don ko wani minti 30 bai yi ba, bidiyo alert ya shigo wayarta. Sai ta miƙe ta ce Jamila bari na shiga washroom na zo na wuce. Sai ta makale earpiece a kunnenta kamar wacce ke jin waƙa. Tana shiga washroom ta kunna live video. Tana ganin yadda yaranta suka saka abin fashewa a ƙasan motar Hanifa daidai kan matakan birki. Cikin earpiece da ta ga explosion ɗin har wani tsime take tana jin daɗi. Gashi motar sport car ce kuma ƙurmus ta yi bayan tana tafiya. Bata bari ta ɗau lokaci ba dawowa ta yi ta zauna. Jamila na kan tausayinta babu alamar remorse ko jin ƙai a cikin zuciya Nimra amma bata gane ba. Can ta ɗaga waya cikin call ɗin ƙarya ta ce sakatare ki kira Hasina a ce ta same ni a ofis. Ta ce Jamila ni zan tafi. Jamila ta ce dan Allah ki yi control ɗin kanki fa Nimra. Nan suka runguna juna shaf-shaf suka bar cikin salo don kar ma a zo da labarin cewa an same ta. Tana fita kuwa sai ga jami'an tsaro da Road safety ta glass ɗin mota ta murmushi ta ce, Hanifa kenan, ai ba ku ga komai ba saura ma 'yan uwanki manyan tsofaffin munafukan nan. Ki ajiye musu waje domin kuwa dubinsu ya cika su ma za su biyo ki lahira. Mohan na Banafsha ko daga yanzu duk wanda yake ciki ba zan ragar masa ba sai na kai shi har ƙarshen rayuwarsa. Hankali kwance ta kunna motarta kamar za ta bar wajen, amma bata tafi ba ganin jami'an tsaro na riƙe da Jamila ya sa ta yi wani munafikin dariya sannan ta sako ta dawo building ɗin. Me ya faru ne? Ta shiga sahun masu jimantawa a jikin Jamila tana jefo tambaya a taron jimami kamar bata san komai ba. Ba ƙaramin shiga wani hali Jamila ta yi ba don kuwa ni fa ita ce mata guda ɗaya a duniya. Gaba da baya. Hakan Nimra ta yi zaman kukan mutuwar Hanifa da jinyar Jamila. Daga gefe tana ba da oda kar a sake a ga wani evidence ɗin mutuwarta ko kuma ko da kuwa jabi ne ka a san da hannunta. Nan ɓangaren su Banafsha kuwa bayan fitowarta daga ɗakin neman shi ta shiga yi har ɗakin shi babu shi tunda Hajiya Mano ta fita dama bai jiyo ta ba. Jin shiru ya yi yawa a gidan ya sa ta shiga duba wayarta. A bugun farko ya ɗauka, sassanyen muryar shi ya fara dokan kunnenta, sai da ta ji faɗuwan gaba ta ce kana ina. Yana murmushi ya faɗa mata aje wayar ta yi cike da mamaki ta dawo ɗaki ta shirya. Zuciyanta ya kasa daina bugu. Yaushe rabon Hajiya Manur da ya mashi tas-tas a gidan nan shine har ya warware ya je wani wajen kamar ba abin da ke damun shi. Ko dai sun shirya ne da suka fita. Ɗan shafe-shafenta ta daɗa gyarawa ta sauya kayanta don surprise ɗin ta haɗa mishi da ta tarkato da ma ita can wancan gidan ya fi kwanciya mata a rai fiye da nan. Tana kaiwa nan ta gaba kuwa a harabar harta masu ban ruwa da suka saba gaishe su in sun zo wajen sai ya shiru da ya ɗauka ya sa wajen ya shiru. Shi kuwa babban sitting room ɗin gidan ya baje kolinsa har ya sauya kayan shi zuwa farin cashmere shirt da baƙin wando wanda ya masa ɗas-ɗas ya yi kyau a jikin shi. A kan katoton Chinese carpet mai laushi ya yi zaman tiris yana daɗa ƙawata candles ɗin guda shida da ya kunna gaban red dripping ice cream cake.
Komai daga cikin abin da ya girka ya tsara shi a gefe. Yana jin sautin shigowar ta ya saurin kashe wutar falon. Banda kamshin turare da abinci ba abin da yake bule wajen. Ta yi sallama shiru, gashi hancinta ya dako kamshin abinci mai shegen daɗi. Can ta ce, "Baby, kana ina? Me yasa ko ina duhu?" Tana faɗa tana matsowa kusa. Sai da ya tabbata ta raba hankalinta kaɗan sannan ya kunna candles ɗin hannun shi. Ya ce, "Gani nan, baby na." Ta yi saurin juyi ta dafe ƙirji irin wow ta yi gasping, ta juyo cikin mamakin ganin shi a zaune comfortably gabansa ɗauke da dead flickers masu ɗauke idanu. Kafin ta gama aje mai sam hasken six candles ɗin sun ƙawata wajen yana reflecting ɗinsu duka daga inda suke. Jakar ta buɗe ta fito da 12 red roses da ya ɗaya ta riƙo shi daban hannu tana tahowa inda yake zaune, hasken candles ɗin na daɗa kabin masa kyau. Jikinta da ke sakaye da red velvet blouse da pencil skirt. Gaba ɗaya wani murmushi ya ɗago gira ya ce mata, "Hi." Aje 11 roses ɗin ta yi kamar an jera su a gaban candles ɗin, ta miƙa mishi na hannunta ta ce, "For the one I love." Ya miƙa hannu ya karɓa sai ya kai hancin shi yana shakar ƙamshi. Yana murmushi bai ce komai ba. Abubuwan da ke gaban shi ta gama kallo tana murmushi zuwa kan plate ɗin abincin ta ce, "Menene wannan?" Zaune da ita kusa da shi ya yi kafin ya ce, "Abinci na yi da taimakon Google da wayata." Ta dariya bata ce komai ba ta buɗe abincin ta gani. Delicious treat ne da mushroom sauce, ba abin da yake sai kamshi mai daɗi. Ɗan kaɗan ta ja pencil skirt ɗinta ta ɗale kan cinyar shi, ya tallafo ta duka da hannun shi, suna kallon juna kamar wanda za su haɗiye kansu. A hankali ta furta, "Happy birthday, Yaya Mohan." Lips ɗinta ya kama ya ciza kaɗan kafin ya ce, "Too late. Sabida haka ni zan yi komai. Na yanzu dai ga lunch ɗinmu." Spoon ta ɗauko ta ɗebo ta kai mishi a baki, shi ma ya karɓa ya sa mata a hankali. Yana furta yadda yake santa. Tana haɗiya abinci a hankali, numfashinta bisa lips ɗinta ta ce, "Baka sanya nake son ka ba ni ai, ina son kullum a ce ina gwada maka haka. Da kulawa sosai." Dariyar shi ya dakatar da ita cikin zumburo baki ta ce, "Ina gaya ma magana ta gaskiya kana min dariya." Ta girgiza kai ta ce, "Kai ka san fa ina son ka, amma kuma kake min haka." Ya ce, "Ko, amma sun ji kunya da ya duka masu sona. Domin kuwa zuciyata ta ce." Yana faɗa ya ɗago ya ci gaba da miƙewa tsaye yana kallonta. Matso ta jikin shi ya yi sosai ya rungume ta sai da suka duka dulmiye a duniyar ba su tunanin fita a cikin shi. Limi da idanun shi kansa a kan kafaɗanta. Yana jin tana tambayarsa abubuwa da suka wakana a lokacin da ta yo cikin Maisam zuwa yanzu, yana amsa ta suna hirar samun cikakken fahimtar juna. Ta ce, "Gaskiya ba zan yi farin ba za bai kamata muna cikin farin ciki ba, mommy ba ta cikin farin ciki. Ya kamata ka ba ta haƙuri. Kai mata bayanin duk abin da ka gani sai ta daina ɗaura maka duka laifi. Ni ba zan iya zama haka ba." Ta yi kissing ɗin shi. Murmushi kawai ya ce, "Ya wuce, ki ƙyale ta. Dama baki taɓa yi min rawa ba, kin ga yanzu sai ki min rawa." Dariya ta daga nan abubuwa suka lalata, gaba ɗaya suka lalata ɗakin gaba ɗaya da wasa-wasansu. Sai da ake neman ƙarfe 4 suka fito cike da farin ciki, ga kakansu za ka ɗauka irin ya da ƙanwa ne, bebinsu a gaban mota. Sosai ya gode ma Allah da wannan cikin nata bai da matsalar komai, sai dai ba su san me zai biyo baya ba. Tun a hakan aka kira shi yake jin labarin mutuwar Hanifa.
Ita kanta Banafsha sai da jikinta ya yi sanyi, don haka washe gari da safe suka shirya zuwa wajen domin yin nasu ta'aziyyar. A nan ma suka su uku tare da Nimra suka je, inda Banafsha ta yi suggesting su je gidan Hajiya Manar su duba, a ranta tana tunanin kila ta gansu duka ukun wani abu zai ragu. Nimra ba ta cewa komai banda amshe-amshen kira, sai aka ci sa'a gidan maƙil yake ana hirar tafiyar Hajiya Maka da Mohan ya biya musu. Hajiya Manur ma ta ce za ta tafi waje yau ko gobe domin Celebrity Week da aka yi da kamfanin Marvel za ta fara Ultimate Search na Perfect Stars ɗin da za ta sa a wani shahararren action series. Ana ta raha amma babu ruwanta da su Banafsha. Ita haka Nimra ma babu ruwanta da Hajiya Mama. Ana barin nan Hajiya Mama ta kira Alhaji Muhammad. Babu wanda ya san me suka tattauna. Face sai da suka fito aika yi gagarumin sanarwa cewa za a ɗage Maisam a kan nono saboda za ta dawo zama wajen Hajiya Mahno. Wannan magana ya kaɗa hanjin kowa amma ko a jikinta. Bayani aka shiga korowa na cewa ai dama ta daɗe tana shirya hakan tunda ta ce dama ke kika ce Banafsha ƙaramar yarinya ce ga kuma ciki, sai ita ta ci gaba da rainon Maisam kafin su dawo daga Saudiya. Tun Hajiya Mano na ɗaukan abin almara har ta ga gaskiyar shi, ba yadda ta iya face ta sa hannu ta amshi Maisam. Daga Mohan ɗin har Banafsha ba su wani so ba, amma Hajiya ta kwaɓe shi da cewa Banafsha za ta buƙaci kulawa nan gaba. Haka aka rabi a ɗaufane zazzaɓin rashin Maisam ɗin sai da ya kwantar da ita. Gaba ɗaya shirye-shirye Hajiya Mano ta yi. Shi na fasta maza ba wanda ya sani. Dan tsaba bakin ciki abin da aka laƙa mata a daren ta shirya ta saɓule daga gidan suka tafi Germany da Maisam ɗin mai gabaki ɗaya. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.